Littafin Shamsiyatul Ikhwani. Fi wirdi Shaykhina Ahmad Tijjani, shi a sunanta Shamsiyatul Ikhwani fi wirdi Shaykhina Ahmad Tijjani. To shi wannan littafi na Shamsiyatul Ikhwani, haka littafi ne na ɗariƙa kuma wanda yake yana da cikin farko farkon littafin ɗariƙa, wanda kuma akwai bayanan ɗariƙa ciki sosai da kuma abubuwan da aka yi cikin ɗariƙa da kuma abubuwan da aka so a kiyaye cikin ɗariƙan nan. To amma shi littafin na Shamsiyatul Ikhwani, ina ganin dai har yanzu ba a dai san wanda ya rubuta shi ba, dan saboda babu shi mawallafin littafin bai rubuta ainihin suna ne ba ga littafin, balle a san gawa ne ya yi shi takamaimai. Amma ana cewa shi Shehu Muhammadu Bello shi ya yi shi, shi wanga ɗan Shehu Usman ko? Eh, Shehu Bello shi ya rubuta shi. An ce haka, amma kaga saboda babu sunan rubuce, to ba a da tabbaci. Amma dai saboda can ciki akwai bayanin da ya kawo na wanda ya kawo mana ɗariƙar Tijjaniya nan Najeriya, shine Shehu Umaru Futi ko? To ya kawo magana cewa akwai baitin da ya kawo game da Shehu Umaru Futi na cewa yana godiya ga Allah da ya kawo mana Shehu Umaru Futi wanda ya zo mana ɗariƙar Tijjaniya. To shi yasa aka ganin cewa lalle tabbas shi ya rubuta littafin nan. Kuma kaga mu mun san Shehu Muhammadu Bello ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, saboda ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ne. Kaga saboda haka, tunda dai littafin ko babu komi kuma littafi ne mai fa'ida sosai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sallallahu alal fatihil khatimi wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sallallahu, Allah yayi tsira, alal fatihi, ga wanda yake shine al-fatihu, mai buɗewa. Sannan al-khatimi kuma mai rufewa. Ma'ana shine mai buɗe farkon tajalli ma gaba ɗaya za a cewa na zuhuri na Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Sannan al-khatimi kuma mai cikawa, mai ruhewa, saboda shi muƙamin manzo Allah shine khatimul anbiya, mai cika muƙamai na annabawa, shine ƙarshen annabawa gaba ɗaya. Wa ala alihi, da alayen shi, wa sahbihi, da sahabban shi alkirami masu girma. Wa radiyallahu anil khatimil maktumi, kuma yarda Allah ta tabbata anil khatimi, ga al khatimi, ga wanda yake da muƙami na khatimiyya, amma shi tashi khatimiyya ta waliyai, shine khatimul awliya, shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Sannan kuma al-maktumi, duk muƙamin Shehu Tijjani ne, abin ɓoyewa, wanda yake shi saboda muƙamin na Shehu Tijjani, saboda ba abu ne wanda kowa ka iya ganewa ba, to sai a bar shi ɓoye ba a faɗi ne, sai dai a ce al-maktumi, wanda muƙamin shi abin ɓoyewa ne. Sannan wal qutubil makhtumi, kuma qutubi ne al-makhtumi, kuma abin cikawa ko abin ruhewa, wanda yake kuma dai har yanzu wancan muƙami ne nashi na khatimiyya aka magana ko, shine wa khatimil khatimi maqamal katimi, kuma shi a cika makin yumƙi na muƙami na katamiyya, ma'ana muƙamin nan na katamiyya to shi a ciko. Ko da yake yanzu sai mu ce tunda akwai muƙami na khatimul hadarati, sai mu ce daga gare shi kaga akwai wani wanda yake shi Shehu Aliyu, shi a khatimul muƙamin halar shi shine muƙami na khatimul hadarati. Halar Shehu Tijjani ba ita ce ta ƙarshe ba. Saboda haka ashe akwai sauran wani muƙami na khatimiyya da ya rage, shine khatimul hadarati. Amma nan ko da yake cewa ya khatimil khatimi maqamal katimi, muƙami na katimiyya shi ya rufe shi Shehu Tijjani. Sayyidina shine shugabanmu, wa maulana kuma maulanmu Ahmad ibn Muhammadin At-Tijjani, shine Ahmad bin Muhammad dan Muhammad At-Tijjani, Batijjani, Al-Hasani, wai jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Hasan ko, wanda yake shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu jikan Hasan ne, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ar-Rabbani, mai tarbiyyantarwa. Nafa'ana Allahu bihi, Allah ya amfanar da mu bihi da shi, wa ahbabana, da masoyan mu gabaki ɗaya. Wa saqana ma'ahum min rahiqihil makhtumi, kuma Allah ya shayar da mu ma'ahum, tare da su masoyan nan namu, min rahiqihi, daga giyan nan tashi, al-makhtumi, abin yumkewa, wadda an ka rufe. Wai ma'ana daga ɗariƙan nan tashi shi Shehu Tijjani ko, wadda take ita, wadda take abin rufewa. Saboda ka san ita giya yadda darajar ta take, ka san duk giyar da take wadda an ka rufe, an ka bar ta, ta daɗe ta yi shekara 50 ba a buɗe ta ba, tana nan kulle, ko ta yi shekara 100 tana nan kulle ba a buɗe ba, to wannan giya ita abba ta haiko ta tsada kuma ta bugu. To kaga ashe babbar daraja ce ko? Kaga haka ne. To shi yasa saboda kaga ai amma giya kaga ai tana daga cikin abubuwan sha na ɗayan aljanna, sai dai ba irin ga duniya mai bugu ba. To amma mu nan gare mu kaga mu wannan giya ana nufin wai giya ta ma'arifa aka nufi, wadda in mutum ya sha wannan, ya kwankwaɗi wannan ma'arifar ta Shehu Tijjani, to wannan giyar Ta ma'arifa za ta rinka bugu ne, amma bugu wai na ta haya cikin Allah haka ne. Ka gani, kaga yanzu kuma mu kuma sai mu ce Allah ya shayar da mu daga wannan irin wannan giya ta ma'arifa ta qudusiyya ko? Amin amin. Fa hazihi tarjizun, ya ce wannan tarjizun wani tsarin waƙa ne wanda aka ce ma zajirun. Wannan tsarin waƙa ne fi wirdi shehina Ahmad Tijjani, a cikin wuridin shehin mu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata a gare shi. To ya ce alhamdulillahi allazi hadani ila dariqi Ahmad Tijjani, summa salatullahi wal amani ala nabiyhi madal azmani, summa ridallahi ala Tijjani ma baqiya al-islam wal ihsani. Fa hadhihi shamsiyatul ikhwani fi wirdi shaykhi Ahmad Tijjani, madmunu ma fiha min al ma'ani multaqatun min jawharil ma'ani. To alhamdulillah, ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi hadani, wannan da ya shiryar da ni, ila ɗariƙi Ahmad Tijjani, zuwa ga ɗariƙan nan ta Shehu Ahmad Tijjani. Saboda duk wanda ɗan ɗariƙan nan ta Tijjani ya sani shi ba dubara shi ce ba, Allah ne ya ga dama ya aza shi bisa gare ta ko. Kaga wannan to ba abin godiya ne gare mu gaba ɗaya. To shi yasa summa salatullahi, sannan salatin Allah ya tabbata, wal amani, da kuma aminci na Allah su tabbata gaba ɗaya, ala nabiyihi, akan annabin shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, madal azmani, matuƙar zamunna duk tun daga nan har illa masha Allah, ko da yaushe. To summa ridallahi, sannan yarda Allah ta'ala ta tabbata ala Tijjani, akan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Yace ma baqiyal islamu, matuƙar musulunci ya wanzu, matuƙar an ce yau cikin duniya akwai musulmai, to wannan yadda ta Allah ta tabbata ga Shehu Ahmadu Tijjani. Wal ihsani, haka nan kuma da ihsani, duk in dai sun wanzu a doron ƙasa, to wannan yadda ta Allah ta tabbata ga Shehu Ahmadu Tijjani. To fa hadhihi shamsiyatul ikhwani, wannan littafi ne na shamsiyatul ikhwani, shi a sunan littafin. Fi wirdi shehi, a cikin wirdin shehi na Ahmadu Tijjani, shine Shehu Ahmadu Tijjani. Madmunu ma fiha, abunda duk ya kunsa shi wanga littafin, abunda a kunshe cikin wanga littafin, min al ma'ani, na ma'anoni na ɗariƙar Tijjaniya da bayaninta da ƙa'idodinta, to duk abunda a cikinta multaqadun, abunda an ka tsitsinto ne min jawharil ma'ani, wai daga Jawahirul Ma'ani. Shi ya karanci littafin Jawahirul Ma'ani na Shehu Aliyu Harazim, kuma duk ya ga kusan tun da duk mafi yawa bayanan ɗariƙar Tijjaniya nan a ƙola inda aka samu su. To ya karanta wannan littafin na Jawahirul Ma'ani, to daga cikin shi ne sai ɗan tsakuro mana wasu abubuwa masu muhimmanci, sai yi wanga littafin ɗan takaitacce wanda in mun ka karanta shi za mu fa'idantu da ɗariƙa da abubuwan da a cikin ɗariƙa da sharuɗanta da komi nata. To za mu tashi babin fi wujubi ta'alluqi bil awliya. To alhamdulillah.